Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 24. Washe gari dukkansu ba su farka da wuri ba, har aka yi sallar asuba a masallacin da ake a gidan aka idar. Ita kam ta bar shi a rashin hutu da bata samu ba. Cikin azama ta yi alwala ta zo ta kabbara sallah. Tana idarwa ta yi addu'a ta shafa, kana ta shiga toilet gabatar da wanka. Kamar jiya da dare, tana fitowa ta ga kaya akan bed. Wannan karan pink and white ne. Sanin shine ya ajiye kayan yasa ta zo da sauri ta buɗe su. Wando ne iya gwiwa, fari, sai riga mai siririn hannu, ta rufe mata cibiya, amma ta kama ta sosai don sai da ta fito mata da ilahirin halittar jikinta. Bayan ta sanya ta kalli kanta a miro, "Tabbas na yi kyau, amma ba zan iya zuwa gabansa a haka ba," ta faɗa tana juyi a gaban miro. "Ya zama miki dole ki zo ko ba za ki bani haƙƙina ba?" Ya faɗa ya kuma haɗe rai kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Juya masa baya ta yi, shi kuma ya tako har zuwa inda take, sannan ya ce, "Na farko, kullum ya zama wajibi ki girki a gidan nan. Na biyu, dole kullum ki gyara ko ina, ciki har da bedroom ɗina. Na uku, dole ne ki dinga zuwa bedroom ɗina da zarar kin ji na dawo." Yana gama faɗar haka ya kamo hanyar fitowa yana cewa, "Idan kunni ya ji." Ƙala bata ce masa ba har ya fice, don ba lallai ya samu damar ƙala wasu lokuta a gidan ba sakamakon kiran da ake yi masa. Already ya shirya abubuwan da zai buƙata kafin ya fice. Tana jin ficewarsa ta fito da sauri ta gyara ko ina na gidan, kana ta shiga kicin ta sake gyarawa, sannan ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko wayarta da igiyar caji, kana ta da falo ta kunna kallo, sannan ta kunna WhatsApp a wayarta bayan ta kunna data. Sakonni ne suka fara shigowa, ciki har da na Aunty Serish da na Jenda, sai Mom C da Daddy, sannan na ƙawayenta wanda suka gama school tare. Sakon masoyiyarta ta fara dubawa. "Hasina, ba faɗa me ya kawo gaba, kin san dai haka kawai ba zan ki neman ki ba ko?" Dr. Cyrus ta faɗa da voice. Hasina ta ce, "Wallahi anti, na yi rashin waya ne. Dan tun bayan tafiyar ki ya karɓe min waya, sai gab da za mu taho Chad sannan ya bani wayar. Kin ga anti, ni dai ina ta shan bakar wahala. Wallahi anti, na yi nadamar biyo shi dan sai azabtar da ni yake." "Hasina, akwai alamun nasara. Gaskiya idan kika yi sake da wannan gayan ko ni sai na rufe ki da duka, saboda 'yan mata suna mugun yin sa. Sam shi kuma baya ra'ayin su. Ke kin same shi har ba za ki jure waɗannan ƙalubalen da kike fuskanta ba. Ba za ki iya ajiyewa taki ƙaddarar ba kenan. Idan kuma kika ci jarabawa, ke ce da riba fa." Dr. Sheriff ta faɗa cikin son ƙarfafa Hasina gwiwa. "Insha Allah anti, zan jarraba, sai dai wulakancin yayi yawa. Kin san bana jura. Da a Najeriya muke wallahi ƙarya ne yayi min wannan cin mutuncin. Yau fa ce min yake wai zai zo ya karɓi haƙƙinsa. Ni kuma na ɗau alwashin tsare mutuncina akan auren wata 2, ba zan bari ya lalata min rayuwa ba." Cyrus ta ce, "Aikin banza, so what? Mutuncin me? Dama mutuncin na waye? Ni fa tunda na ji labarin aurenki wallahi nake ji a jikina zama za ku yi na har abada, ba zaman wata 2 ba." Kasancewar Hasina ta gaji da typing yasa ta danna bidiyo call suka ci gaba da hira. Sai ta dinga bata shawarwari akan abubuwan da suka shafi auratayya da inda za ta ja ra'ayinsa. Daga ƙarshe ta ce, "Na baki assignment, idan har 3 weeks ɗin da za ku yi baki shawo kansa ya koma tafin hannunki ba, ina mai tabbatar miki zan fita daga harkarki. Idan kuma kika yi nasara, wallahi zan miki kyauta mai muhimmanci." Hasina ta dafe ƙirji saboda ta san duk abin da antin ta faɗa za ta aikata shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba." Ta katse kiran. San bata duba sakonnin da take son dubawa ba sakamakon tsinkewa da lamarin antin nata da ta yi. Kashe data ta yi ta ajiye wayar a gefe, kana ta kwanta kirjinta na yi mata zafi. Wace irin biyayya zan yi masa bayan bana son sa baya sona? Me zai sa in bi shi in bashi kaina bayan ba shine zaɓin raina ba da jikina? Wasu zafafan hawaye suka samu nasarar zubowa daga idanuwanta. A hankali ta share su kafin ta sake miƙewa tsaye ta dafe kai saboda tsananin ciwon da yake yi mata. Mafitar ɗaya ce ta kwanta, zuciyarta ta bata shawarar hakan. Ƙarfe 1 p.m. ko breakfast bata yi ba, yunwar ma bata ji, ta je ta kwanta. Barcin da ya kai ta har 2 p.m. Alhamdulillah, ciwon kan ya sauka don bata jin ko kaɗan. Sai da ta shiga toilet ta yi alwala ta fito kafin ta shimfiɗa sallaya ta kabbara sallah. Bayan ta yi addu'a ta shafa, sannan ta ninke sallayar ta zauna bakin gado tana shawarar abin da ya kamata ta dafa da rana har zuwa dare. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar yin tuwon semo miyar ganye, sai dai bata samu ganyen da take buƙata ba. Dole ta yi da wanda ta gani a cikin firij ɗin. Sosai miyar ta ji busasshen kifi, sai ƙamshin kifi take saboda egusi ya wadace ta. Bata haɗa masa juice ba dan ta riga da ta gaji. Dan kaɗan ta sa abin Abincin ta ci, duk da mafi akasarin gajiyar tata yana da nasaba da ɗan faɗan da ta sha gurin Sayrish. Bayan ta kawo abincin ta jera su, ta wanke kayan da ta ɓata. Lokacin da ta kammala girki 5 p.m. ta yi. Da sauri ta faɗa toilet saboda tunowa da ko sallar isha'i ba ta yi ba. Hankali a tashi ta yi wankan cikin sauri, kana ta yi alwala ta zo ta kabbara sallah. Bayan ta idar ta yi addu'o'inta kamar kullum, sannan ta dawo gaban mirror ta shafa mai da foda sai jan baki. Pink ta sa a lipstick ɗinta, sannan ta gyara gashin girarta, kasancewar Allah ya walwala ta da shi. Kafin ta kammala make-up ta sa kaya har ƙarfe 6 p.m. ta yi. Abin ya matuƙar ba ta mamaki. Lokaci yana ta gudu yayin da kwananmu yake ƙarewa. Riga mai dogon hannu ta sa milk, sai wando black color, daga saman shi a matse yake, daga can ƙasa ya buɗe. Sai hula milk color da ta sa irin rigar. Sosai kayan suka yi mata kyau. Sai da ta shiga bedroom ɗin nasa ta gyara toilet kafin ta feshe ko ina da room freshener mai sanyin ƙamshi. Kiran sallar magariba da ta ji ne yasa ta yi saurin ficewa ta rufo ƙofar don bata sanya ake kullewa ba. Kana ta koma ɗakinta. Tana da alwala ta yi magariba. Bayan ta idar tana zaune tana karanta wasiƙar jaki har aka kira sallar isha ta yi kafin ta fara mutsutsuke idanu, alamar bacci take yi. Tunowa da ta bar wayar ta falo yasa ta miƙe a gajiye ta je ta ɗauko wayar tare da wayar cajin ta dawo da ita ɗakin ta saboda ta cika. Bata bi ta kan wayar ba ta yi kwanciyar ta har bacci ya ɗauke ta. Kamar a mafarki ta ji ƙarar shigowar mota. Ta miƙe zaune tare da yaye labulen window ta leƙa harabar gidan. Securities ne suke fitowa daga wata farar mota, sun kai su biyar, kowanne da baƙaƙen kaya. Ga su duk Turawa ne, babu baƙaƙen fata. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe wata mota mai kyan gaske, maroon color, sai sheƙi take. Prince ya fito daga cikinta. Wanda ya buɗe motar ya rufe, suna take masa baya har ya taho hanyar shigowa fat ɗinsa kafin suka koma. Da sauri ta koma ta kwanta. A zuciyarta ta ce, shikenan, Kabuwa ya dawo. Yanzu zai hana ni barcin ma. Ta ja blanket kamar wacce ta daɗe tana barci. Ɗakin nata ko ya nufa da sallama a bakinsa. Zuciyarsa ta amsa, ƙirjinta na dukan uku uku. Knocking yayi a jikin ƙofa har sau biyu, bata buɗe ido ba. Ya ƙaraso gurin ɗan madaidaicin fridge ɗin da ke a bedroom ɗin nata ya buɗe tare da ciro ruwan sanyi. Da sauri ta tashi zaune. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Barka da dawowa." Bai ce mata komai bai juya ya fice. To me hakan yake nufi? Kawai dan kar ya bar ni in huta, ta faɗa a zuciyarta. Tana cikin tunani barci yayi gaba da ita wanda bata san ma ta yi shi ba. Sai da yayi wanka ya saka sleeping dress, ba wasu mai nauyi ba. Ya fito falo, ko da ya buɗe kulolin ya ja tsaki don abincin mai nauyi ba tsarinsa gurin kwanciya barci. Ya buɗe jug, babu komai sai ruwan sanyi. Ya wurgar da murfin gefe, kana ya sake wucewa ɗakin ta karo na biyu. Wannan karon zama ya akan bed ɗin tare da cakumota ya zaunar da ita kafin ya tallabo haɓarta cikin isa ya ce, "Ke waye gaya miki ina cin abinci mai nauyi idan zan kwanta?" Tana mutsutsuke idanu ta ce, "Babu kowa." Da alamu barcin ya kama ta sosai. Hakan yasa ya daka mata tsawa ya ce, "Tashi ki haɗa min tea dan ba azumi na ɗauka ba." Sam ba ta wani son buɗe idanuwan nata sakamakon daɗin barcin da ta ji. Dole ta zuro ƙafafuwanta ta wuce kicin ta haɗa masa tea ɗin, kana ta sa masa zuma a madadin siga. Falo ta taho baya nan, dole ta wuce bedroom ɗinsa. A can ta same shi ya sa laptop a gaba yana sarrafawa. Yana jin shigowar ta haɗi da sallama, amma bai ce da ita komai ba sai ce mata da yayi, "Zo ki bani a baki." Sosai ta zaro daradaran idanuwanta kafin ta ajiye a saman bedside. Ya sani sarai ta ji abin da ya faɗa, da haka yasa ya sake cewa, "Na ce ki bani a baki ko sai na cire miki raini ne?" Yayi magana yana rufe system ɗin, kana ya ajiye a can gefe. Tana tsaye ta juya masa baya kamar ɗazu. Tsawar da ya ne yasa ta juyo tare da zuba masa shanyayyun idanuwanta wanda suka cika da ruwan hawaye. "Yau ba zan fita aiki ba, don haka ki shirya kula da Yarima." Yayi magana tare da haɗe fuska kamar ba shi ne yayi ba. A hankali ta durƙusa gabansa cikin subutar baki ta ce, "Yau ba za ka je aiki ba ne?" Da sauri ya zuba mata ido saboda a ganin sa korarsa take yi shi da gidansa. A fili ya ce, "Zo." Yayi mata maganan ne da babbar murya. Dole ta tako zuwa gabansa ta tsaya can. Da farko ya kai kallonsa ga sumar kanta da ta zubo baya, kitso tun na biki bata samu nutsuwar kuncewa ba. Kafin ya kalli idanuwanta da ɗan dogon hancinta, ya kai kallonsa ga bakinta. Da ƙarfi fuskota ta faɗo jikinsa. A tare suka sauke wani irin numfashi. Tana numfashin cike yake da tsananin tsoro gami da firgici. Pink lip ɗin na ƙasa ya kai cikin bakinta tare da matso da ita sosai ta shige cikin jikinsa. Suna jiyo numfashin juna. Wani irin saukar numfashi yake mai cike da tsananin buƙatuwa. Tunda yake a rayuwarsa wannan ne karo na farko da jikinsa ya taɓa kusantar mace.
Bakinsa ya taɓa shiga na mace, wanda a da duk wanda ya gaya masa haka tsaf zai ƙaryata, don kuwa ba shi da burin ƴa mace ta raina shi. Wani irin tsotsa yake yi wa bakinta, ko in ce harshenta mai cike da tsantsan nuna buƙatuwa. Duk da ƙudurinsa zai kawar mata da butulci ne ba don komai ba sai don ya tozarta ta. Cikin nuna masa ƙarfi ta fara kiciniyar ƙwace kanta, amma ina, sam ta kasa ƙwacewa, saboda Prince wani irin mutum ne wanda Allah ya masa zubin ƙarfi da iya sarrafa mace ta inda ya ga dama. A hankali ya kai lallausan hannunsa ya sanya a nata, cikin wata iriyar siga yake mata tafiyar tsutsa wanda ya sanadiyar mutuwar jikinta. In wanta mai mayar da ita abin sarrafawarsa, dan ya riga da ya gama da duk wani sassa na jikinta. A matuƙar buƙaci ya ɗaga rigarta, sambab ɗinta suka bayyana. Wawa ya faɗa a zuciyarsa, domin kuwa tsaye suke ƙyam yayin da sai wani sheƙi suke yi sosai. Saukar bakin sa nufin ɗinta ya sa ta tsala ihu tare da fara dukan shi. Tabbas ta san da yana cikin hayyacinsa take yi masa wannan dukan, da tuni ya ɗauki mataki. Cikin wata irin murya wacce shi kansa bai san yana yi da ita bai ce, "Haba mana Lovely, ki bari in sha miki." Tabbas ita kam tana cikin hayyacinta. Jinya ce da ita baby yasa ta waro ido dan mamaki ya mamaye zuciyarta ga zugi da take ji. A hankali ya gangaro da bakin sa ramin cibiyarta. Kafin ta yi yunƙurin miƙewa zaune, yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa mai cike da gashi mai laushin gaske. Ƙamshin turarensa wanda yake shafa a jikinsa ne yasa ta sauke ajiyar zuciya. Jikinta na matuƙar karkarwa, zuciyarta na rawa, bakinta ma haka. Ya ci gaba da tsotsar bakinta yana kusanta jikinsa da nasa. A hankali sannan kuma cikin sigar iya sarrafa mace ya shige ta, sai da ya shige ta sosai. Wata irin azaba ta yi mata sallama, dan da kamar ta suma dama kafin ya shige ta yana yi yana shafo ƙasan mararta. Tana jin zafin amma ba kamar shigar ta da yi ba. Cikin tsananin azaba ta fashe da kuka tana masa zullo. Iya kafafuwanta ke motsawa sai kanta, gangan jikinta ko tana ga Prince. Dago jajayen idanuwansa yayi wanda suka fara limshewa, ya tallafo kansa yana kisin goshinta. Ya jima a kanta dan ta mugun galabaita sosai, sannan ya murgina gefe tare da rungumota. Tabbas yanzu kam ya dawo hayyacinsa, idanuwanta suna a lumshe amma hawayen azabar da take ji har yanzu ba su daina zubowa ba. Zuciyarsa ce take rayo masa wasu abubuwa da dama. Hasina kyakkyawar yarinya ce. Tabbas tana ɗaya daga cikin kalar matan da nake son in aura. Dama haka ma'aurata suke ji, lallai dole Arman ya manne wa matarsa. Gaskiya ba zan iya 2 days ba tare da na sake ɗanɗanon zumar Hasina ba. Shin za ta karɓe ni a matsayin miji kuwa? Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Wallahi ba zan iya ba ne ba. Ya ƙara shi maganar yana rungume ta sosai a jikinsa. Da sauri ta ƙwace jikinta a nasa. Lokaci ɗaya ta fashe da matsanancin kuka tare da saukowa daga kan bed ɗin inda take duk jini ya ɓata har farin bedsheet ɗin. Ta mamance tsirara take. Ta wuce nata ɗakin da gudu, tana shiga ta faɗa toilet, sai da ta tara ruwa mai zafi a baho inda zai gasa mata gurin. Sai da ta dinga shiga ruwan tana fita tana sauya wani ya kai sau uku. Sannan ta yi wanka ta tsarkake jikinta. Daure da tawul a ƙugunta ta fito, hannunta riƙe da ɗan ƙarami tana goge kanta. A bakin bed ta zauna tare da fashewa da marayan kuka. A fili ta furta, ranar yau ta kasance rana mafi muni da tsananin nadama gami da takaici a rayuwata. Ranar da wani maƙiyina ya kawar min da daraja ta, kima da budurci na. Abin da kowace ƴa mace take alfahari da shi. Ta kuma fashewa da kuka. Tashi ɗaya idanun nata suka yi kamar sun rufe tsabar kuka dan sun kumbura sosai. Ta kwanta daga ita sai tawul dan barcin wuya ya ɗauke ta. A cikin barcin ne ta fara mafarkin Prince ya sake ta saki uku, yana yi mata korar wulakanci a tsakiyar titi. Ga mutane suna kallon ta, ita kuma sai kuka take yi. A razana ta farka bakinta ɗauke da addu'a. Tana son ƙaryata mafarkin take yi amma ta kasa saboda ta rubuta ta ajiye. Ko ba daɗe ko ba jima dole Prince zai sake ta, tunda dama ba son ta yake yi ba. Tunda ya fito a wanka yake jin wani irin nishaɗi tare da annashuwa, sai jin kansa yake yi yana son zuwa gare ta. Yana tunanin kar ta raina shi, dan shi a rayuwarsa baya ɗaukar raini. Da sauri na ga ya fice, sai zuba kamshi yake yi. Yana sanye da riga da wando irin na Turawa, sun yi masa kyau sosai. Kai tsaye ya fito tare da zuwa bedroom ɗinsa. Ya same ta a zaune sai rusa kuka take yi. Idan har ni ne na ɓata miki rai ki yi haƙuri. Ga mamakin ta ta dago idanuwanta ta kalle shi a fili ta ce, tunda ka riga ka aiwatar da ƙudurinka a kaina, ai dole ka haɗa ni da haƙuri. Da sauri dakatar da ita da hannunsa, rai a ɓace, kasancewarsa mai saurin tunzura ya ce, babu macen da na taɓa buɗar baki na faɗa mata kalmar haƙuri, ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe. Yana faɗar hakan ya fice. Shin me yake nufi?
Ta faɗa a fili don ga baki ɗaya kanta ya kulle. Yana koma ɗakin sai ya kalli agogo, ƙarfe 1 p.m. Ya faɗa a fili, kai tsaye ya fito zuwa falo ya buɗe ƙofar waje. Kana ya fice. Ilahirin securities ɗin da ke kula da gidan, kowanne inda Prince ɗin ke tsaye suna kwasar gaisuwa. Duk da shi ɗin ba mai son yawan magana ba ne, amma ya kam aisa gaisuwar. Yau kam ɗaga masa hannu yayi, aka buɗe masa mota ya shiga. Sanin kansu ne ba shi da gurin zuwa da ya wuce gurin aiki. Hakan ya sa ragowar masu bi masa suka shiga mota aka wuce. Tun bayan tafiyarsa zuciyarta ta kasa nutsuwa da cewar Prince ne ke bata haƙuri. Ta kalli irin mutunci, cin mutunci da wulakanci game da tozarci wanda ya yi mata a baya. Yanzu kuma ya zo ya ce wai yana son wani abu a gurinta. Ya ma riga ya samu, ta faɗa a fili. Tabbas yau dole ta kira Aunty Cyrus ta gaya mata abin da ya faru. Duk da rannan ta sanya jikinta ya matuƙar sanyi. Manta ta yi na babu inda za a yi ta kira, yasa ta kunna data ta WhatsApp. Tana shirin duba Aunty Cyrus, kawai ta ga message na Daddy yana kan shigowa. Duk da tana fushi da shi, hakan bai hana ta dubawa ba. "Assalamu alaikum ta Hasina, shin har yanzu ki fushi ke da mahaifinki? Tabbas na san na aikata miki laifi, amma sau tari nakan ji a jikina kamar Yarima mijinki ne na har abada. Da a ce na fito da zuciya ko kuma zuciyata za ta yi miki magana ta zayyane miki gaskiya. Wallahi tun da kika zo duniya nake son ki. Hasina, kin alakanta aurar da ke da muka yi da ƙiyayya, dan me zaki yi mana mummunar fassara? Sanin kanki ne babu iyayen da za su haifi ɗa su guje shi, sai dai su gaji halinsa. Shine har yanzu ba za ki iya yafe wa iyayenki ba?" To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.